Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar da kuka sani, sunan shi kai. Darasi ma insha Allah na zo muku da wani sabon platform wanda bai daɗe da fitowa ba, wanda ake kira da suna wato Gold Offer. Wani sabon platform ne da zaka samu kuɗi ba tare da ka sa ko sisi ba. Kana yin rijista da wannan platform, za su baka 500, sannan kuma idan ka gayyaci mutane za su baka kuɗin da zaka samu domin ka join. Kuɗin da zaka fara cirewa, ko in ce ƙananan kuɗin da zaka amfani da su wurin cirewa, wato wannan platform, shine ₦1,000. Kuɗinka suna kan ₦1,000, zaka cire kuɗinka wato zuwa account ɗinka na banki kamar yadda zan nuna muku a halin yanzu. Sannan shi wannan platform yana da mataki level 1, level 2, level 3. To don haka idan ka gayyaci wani, kamar wannan da ka gayyata a yana matsayin level 1 ɗinka, sannan shi wannan idan ya gayyaci wani yana matsayin level 2 ɗinka, wanda aka gayyata shi ma idan ya gayyaci wani wato yana matsayin level 3. Don haka kai idan ka amfani da ɗinka ka zamo tankar wato bishiya a sauran resuna, za ka ga cewa wato har level 3 za ka samu wato wannan commission na wannan gayyata. Don haka ba ta lokaci ba, zan nuna muku da za ku yi rijista da wannan platform. Kamar yadda muku bayan cewa ƙananan kuɗin da za ka cirewa ƙaranci wato shine ₦1,000. Kuɗin ka na kan ₦1,000 za ka cirewa, kuma kana rijista da wannan application, ko in ce wannan platform, za su baka 500. Idan ka gayyaci mutane sun kai amfani da shi, za su baka nasu commission daga mataki na farko har zuwa mataki na uku. Sannan za ka cire kuɗinka ko to a wani lokaci misali za ka iya kuma amfani da wannan dama kuma kai investing idan ka ga dama. To don haka ba tare da ka investing kuma za ka samu riba ta hanyar gayyata abokananka kamar yadda zan muku a halin yanzu. Don haka ku bi a cikin wannan bidiyon namu kai tsaye. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, ya kasance ne farkon zuwan kan shata mai albarka, ko kuma ka kana biyan shata mai albarka ka manta ba kan alamar subscribe ba, muna buƙatar kai haƙuri ka taimaka ka danna muna alamar subscribe. Da farko dai ana buƙatar ka shiga wannan link domin ka yi rijista wannan platform, wanda insha Allah za a je muku wannan link cikin description farko domin ku rijista wannan platform kai tsaye ba tare da lokaci ba. Yana buɗewa, abin da aka buƙata gare ka nan shine ka sa lambar wayarka, sannan kuma ka sa password guda shida, sannan ka sake confirm password guda shida. Kana sake confirm password guda shida kamar kuka gani a halin yanzu, shikenan sai ka na registration. Ka registration, za ka ga cewa ka register a taka mataki na gaba kamar kuka gani a halin yanzu. A halin yanzu za ka ga cewa my balance sun baka 500. A wannan 500 su ne na site ɗin da kai. Idan ka ga dama kuma sai ka taho nan, za ka ga cewa idan kana son kai investing, gashi nan 3,000, 5,000, ko nawa ka ga dama za ka investing. Kuma za ka ga cewa wato ta nuno iya kuɗin da za ka samu da kuma lokacin da wato wannan investing naka zai yi expiring. Idan kana ra'ayin yi sai ka yi, idan baka ra'ayi sai ka yi, sai ka bari. Kamar da ga muku cewa ba tare da kasa kuɗi ba za ka iya samun kuɗi ta harkar inviting ɗin mutane. Don haka kar ka damu kanka akan cewa dole sai ka yi sa kuɗi cikin wannan platform, amma idan ka ga dama za ka iya sawa domin samun kai ƙaru. Insha Allah ba tare da kasa kuɗi ba ka gayyaci mutane, kuɗin ka na kaiwa ₦1,000 za ka cire su insha Allah. Kuma ta gayyata mutane, in dai kana mutane sosai sun ka amfani da ɗinka wurin registration, insha Allah za ka samu wannan kuɗaɗen kai tsaye kuma ba tare da wahala ba. Sannan kuma ka cire waɗannan kuɗaɗen wato a da sun kai ₦1,000 ko kuma fiye da hakan ga ba tare da wato wata matsala ba. Sannan idan kana son copy link ɗinka, sai ka tuna sa get referral link, sai ka taɓa shi kamar haka, kamar haka ne a halin yanzu. Kana taɓa shi za ka ga ta buɗe maka, sai ka ja ƙasa, za ka ga an sa my referral link. Kamin ka shiga my referral link, ga wasu abubuwan da ya kamata a ce ka karanta akan abin da suna bani akan cewa mataki matakin da ya dace a ce mutum ya bi, wato na ganin cewa wato duk wani abin da ka tura ma wani daga level 1 to level 3 za ka samu kuɗi. Kana karantawa shi kenan sai ka toka copy link ɗinka. Idan kana son copy link shi kaɗai, sai ka danna wannan copy link na farko. Gashi nan kun ga cewa wato link ɗinka ya kufu a lokaci. Idan kuma kana son copy link tare da bayani akan abin da ya shafi wannan platform, sai ka to gashi nan link na biyu, sai ka kai copy ne kamar hakan ga. Kana copy ne kamar hakan ga, za ka ga cewa wato link nan ya riga ya copy, sai ka tura mutane ta yadda mutum ɗin zai iya karantawa yadda abin yake, sannan kuma ya yi wannan research application ko in ce platform kai tsaye ba tare da wata wahala ba. Bayan ka gama tura mutane link, to yanzu ya za ka cire kuɗin? Shi ka shiga withdrawing kamar kuka gani a yanzu. Kana shiga withdrawing, sai ka taɓa withdraw now.
Kana taɓa withdraw now, kamar da gaya muku cewa ba wai dole sai an kai wani lokaci ba, kana tara kuɗin da ka ₦1,000 zaka cire abinka a lokaci. Sai ka taɓa withdraw now. Kana taɓa withdraw now, shikenan za ta kai ka a daidai lokaci ka sa kuɗin zaka cirewa. Kila balance ɗinka ya kai ₦1,000 ko fiye da hakan, sai ka sa amount. Kamar kuka gani zan nuna muku halin yanzu, ko da cewa nawa balance bai kai ₦1,000 ba, amma insha Allah kana register kuma kana gaita mutane, za ka rinƙa shiga kana ganin cewa wato levels ɗinka ya dawo ya kai daga ɓataci. A yawan lokaci gashi nan ka sa ₦1,000, ka cewa wato sun ce ka sa wato bayananka na banki a daidai lokaci. A halin yanzu sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, za su baka dama ka sa bayananka na banki. A daidai lokaci sai ka sa account name ɗinka. A halin yanzu kamar haka an ce enter your full name. Misali kana sa wato a sunan da kake amfani a halin yanzu. Misali ina amfani da Nuhu Shehu kamar haka ne a halin yanzu. Bayan na gama sa Nuhu Shehu, sai in taho nan ga in sa sunan bankin da nake amfani da shi kamar hakan ga. Kana taɓa, misali zan ce First Bank. Ina sa First Bank kamar hakan ga, sai in taho nan ƙasa wato in sa wato account number. Kana sa account number kamar hakan ga, gashi nan ina sa account number kamar haka ne a halin yanzu. Ina sa account number kamar hakan ga, shikenan sai in taho nan ga in sa email address. Dole sai ka email address zaka amfani da wannan dama. Kana sa email address, shikenan kana kammala sai ka danna submitting kamar hakan ga. Kana danna submitting, inda aka submit ɗin nan za ka ga cewa wato ta baka dama kuɗin dan har sun kai iya ₦1,000 ko fiye da hakan ga, za ka ga cewa kuɗin sun shigo cikin account ɗinka kai tsaye ba tare da wato wata wahala ba. Kaka za kai ka diba referral income, sai ka shiga wannan referral income. A wani lokaci za ka ga duk abin da ka samu da sashen referral ɗinka, level 1, level 2, level 3, duk abin da ka samu za su nuna cewa to mutane haka ya taga kuɗin da ka samu ta ɓangaren su, za su haɗa maka kuɗin baki ɗaya su sa maka cikin balance ɗinka ta hanyar za ka cire kuɗin kuma kai tsaye ba ta wahala ba. A wani lokaci bayan shi kuma kana son ka san a yaya yanayin abin yake, a gashi nan sun ce maka get one give. Misali gashi nan dai sai ka karanta commission da ake samu duk referral na first level da second level da third level, duk za su maka bayanin cewa irin commission da zaka samu ta ɓangaren su. Kai tsaye kana tara kuɗin ka, zaka zo ɗin kuɗin ka kai tsaye ba tare ka sha ta wahala ba. Don haka ina ba mutane shawara da mu yi haƙuri mu gwada wannan dama, kada mu bari wannan baza ta wuce mu. Allah ya taimake mu ya sa mu cikin nasara. Daga naku mai shokaci jikin fatan alheri.